Sanarwa ta musamman ga waɗanda suka nemi tallafin kuɗi na NIRSAL Loan. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta kuma ku yi mana like na wannan bidiyo, mu gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, ga wata muhimmiyar sanarwa ga dukkanin wani da ya san ya nemi tallafin bashi na NIRSAL Loan. Kamar yadda kuka sani, wannan tallafi na NIRSAL Loan tallafi ne da gwamnati ta shirya shi wanda za a tallafa wa matasa da kuma masu ƙananan sana'o'i da kuma waɗanda annoban coronavirus ta shafa. Wanda tuni dai wasu daga cikin waɗanda suka nemi wannan tallafin tun a shekarun baya suka fara cin gajiyar wannan tallafi. Saboda haka ne ya sa mutane da dama suke ta ruruwar cikewa, kasancewar na farko farko sun samu, wasu kuma suna kan samu, wasu kuma har yanzu sun cike amma ko ba su samu ba. A dalilin hakan ne wannan kamfani na NIRSAL, ko in ce banki na NIRSAL, ya fidda hanyar da za a shigar da ƙorafi, domin idan har ka cike baka samu ba, to za ka iya shigar da ƙorafi, ko kuma idan kana da wani complaint akan shi wannan tallafi, musamman ga waɗanda aka amince musu a wannan tallafi ko a wannan tsari na rance, aka amince da su amma kuma har yanzu kuɗin bai shigo cikin account ɗinsa ba. A dalilin haka ne za ku iya shigar da ƙorafi. Da haka, kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Da kun shigo shafin, ko in ce link ɗin, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka. To abin da za ku yi, sai ku yi ƙasa kamar haka. A nan za ku iya ganin wannan bayani game da shi wannan shigar da ƙorafin, domin bankin NIRSAL su ne suka fitar da wannan tsari ta yadda za ku shigar da ƙorafinku. Sannan kuma ana buƙatar a shigar da ƙorafin ne ta hanyar yaren Turanci. Da haka sai ku shiga link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description. Da kun shiga sai zai kawo ku wannan shafin, sai ku yi ƙasa. Idan kun zo za ku ga inda aka rubuta shigar da ƙorafi a nan, to sai ku danna kamar haka. Yayin da kuka danna, za ku ɗan jira kaɗan, daga nan shafin zai gama buɗewa. To sai ku yi ƙasa again. Da kun yi ƙasa, za ku yi zo nan inda aka rubuta NMFB complaint form, wato nan shine inda za ku shigar da ƙorafin naku. Da haka sai ku danna wajen kamar haka. To da an danna, shafin zai buɗe. To nan shine shafin da NIRSAL suka samar domin shigar da ƙorafi ga waɗanda suka domin a shigar da wannan ƙorafi. Saboda haka shafin ne suka samar da shi domin dukkanin wanda ya samu matsala ko yake da ƙorafi akan wannan NIRSAL ɗin, to zai iya shiga sai ya rubuta ƙorafinsa, musamman waɗanda aka amince da saƙonsu ko kuma rancensu amma kuma ba a turo musu account kuɗin cikin account ɗinsu ba. Su ne ya kamata ma a ce sun shigar da ƙorafin. Amma in dai kana da complaint a kansu, to za ka iya shigarwa. Misali, ko da ka cike sama da shekara amma har yanzu baka samu ba da dai sauransu. To yanda ake shigar da ƙorafin shine, bayan kun shiga link ɗin da yake description ya kawo ku nan, to anan za a ga inda aka rubuta first name. Anan za ku shigar da sunan ku ne na farko, wato sunanka, nan kuma sunan mahaifi. Idan suna uku kake da shi, amfani da shi. Nan inda aka rubuta other name, to shi ma sai ka shigar da shi. Sannan sai nan inda aka rubuta gender, sai ka shiga ka zaɓa mace ko namiji. Sai nan phone number, sai a shigar da phone number. Nan email address, a shigar da email address. Sai nan wajen account number, za a shigar da account number ne ta NIRSAL, ta bankin NIRSAL, idan kana da ita. Idan baka da ita kuma za ka iya wucewa. Idan suka nuna dole ka sa, sai ka sa normal account number ka. Sannan sai nan wurin da aka rubuta select a category, nan kenan. To za ka shiga wurin sai ka zaɓa a wane ɓangare bashin da ka ci ko kake neman ci yake. Idan a wannan yake, to sai ka zaɓi wannan. Idan a wannan ne, idan a wannan ne, to dukkanin wanda yake za ka iya zaɓa daga cikinsu, sai ka zaɓa misali. Nan kuma shine inda za ka shigar da bayanin naka, wato complaint ɗin naka, amma cikin Turanci za a rubuta ba da Hausa ba. Saboda haka za ka shigar da bayanan naka ne a nan, dukkanin abin da ka san kana da shi ko matsalar da kake fuskanta ko kuma dalilin da ya sa ka rubuta, to duk za ka iya rubuta a nan. Bayan ka rubuta, sai ka danna submit. Daga nan bayan ka danna submit, shafin zai kai ka wani shafin yayin da za a buƙaci ka sanya su tura maka da number, wato wani code, daga hanyoyi guda biyu, ko ta email address ko kuma ta phone number. Sai ka zaɓi hanyar da tafi kusa da kai. Idan ta phone number ne, za su tura maka wani code daga phone number. Idan ta email address ne, nan ma za su tura maka ta email address. To sai ka zaɓi dai hanyar da tafi ma sauƙi domin ka karɓi wannan code ɗin, sai ka zo ka sa inda suka buƙata. Daga nan shikenan ka gama. Daga nan zai nuna maka saƙonka ya tafi, za su yi responding ɗinka daga baya. Sannan kuma za a baka wani code, ko in ce reference number. Wannan code ɗin ka adana shi, kasancewar an baka shi, to yana da kyau ka adana shi. Bayan ka kammala tura saƙon, za su baka wannan reference number ɗin. To wannan reference number yana da amfani, ko in ce zai yi amfani nan gaba. Da haka da zarar sun gama bincike akan complaint da ka turo musu, to za su iya buƙatar wannan domin a wutar da kai matakin gaba ko kuma a turo maka kuɗin ka dai da dai sauransu. Da haka wannan reference number da za su bada bayan ka kammala cike wannan tallafi, ko in ce complaint, to yana da amfani, sai ka yi screenshot ka ajiye shi ko kuma ka rubuce shi. To wannan dai shine yadda ake shigar da complaint ga wannan NIRSAL, kuma shine muhimmiyar sanarwar da su kansu bankin NIRSAL suka fitar domin a kowa da kowa ya je aika complaint ɗin nasa ta yadda za su duba. So ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan an fahimta. Allah ya bada sa'a, Allah kuma ya sa mu dace. Na gode.